To bancin wannan muka ce sukan yi amfani da dukiya, a ba malamai dukiya domin su ki faɗin gaskiya ko? Ga malamai nan da dama an turo muna, sun zo muna da aƙidu daban-daban, sun raba kan addininmu, an ba su dukiya. Sa'annan a ba sarakuna dukiya, a ba shugabanni dukiya, sannan talakawan waɗanda ke iya magana kuma a bi a toshe bakinsu da dukiya, duka wajen a yi faɗa da addinin Allah. Wannan yana daga cikin strategy nasu, wanda sun daɗe suna amfani da wannan strategy. Ko manzo Allah ya nuna mana duk lokacin da dukiya ta zama ita ce himmar mu, to wannan lokacin mun halaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi dukiya ba ita ce himmarsu ba. Nu'man bin Bashir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce wallahi na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maraituwa a cikin wani ne, yana yawo ya kai can ya kai nan, ma ya jidu mina dakali ma yamla'u bihi batnahu. Wannan gari yanzu misali in ɗan Najeriya kake ka ce garin kwaki ko? Geron Sunday. To irin wannan garin kwakin ma manzon Allah ya yi ne yana biɗa bai samu wanda zai cika ciki ne ba. Ka san himmar musulmi ba dukiya ba ce. Wannan hadisi yana a Sahihu Muslim hadisi na 2973, Sahihu Muslim hadisi na abin nan Sunan Ibn Majah hadisi na 4146. Haka ma ga hadisai nan daban-daban yadda yana daga cikin ashabu suffa, sahabban nan da suka keɓance kansu a cikin masallacin Annabi, ko sana'a ba su da, sukan iya kwashe kwana biyu ba su samu bakinsu wani abu ba. Suna nan babu abin da suke face karatun littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Hurairah ya ce laqad ra'aytuni wa inni la akhiru fi ma bayna minbar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila hujrati Aisha. Yace wallahi na samu kaina, ina ganin kaina yanzu haka lokacin da nake faɗuwa tsakanin mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga ɗakin Aisha, nan inda rauda take. Yace nikan faɗi makshiyan, ina wanda ya suma, ya faɗi ya suma tsakanin mimbarin Annabi. Yace fa yaji'ul ja'i fa yada'u rijlahu ala unuqi wa yara anni majnunun. Yace wani mai zuwa ya zo ma ya ɗauki ƙafa shi ya ɗora akan wuyana, yana kallo na ma kamar mahaukaci ne wannan. Yace wa ma bi min jununin, babu hauka tare da ni, ma bi illal ju'i, babu abin da yake tare da ni face yunwa. Haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka rayu. Haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka rayu. Su ba duniya ce himmarsu ba. Hadisin da na saba karanta muna, tuwafiyan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi. Ran da ma Annabi yayi wafati, saboda Annabi bai himmanci duniya ba, bai himmanci tara dukiya ba, sulken da yake zuwa yaƙi da shi yana wajen wani ba Yahude jingina. Gidan Annabi yunwa ake ji, ga Annabi babu lafiya, babu kuma abin da za a ci a gidan Annabi. Sai da aka ɗauki sulken Annabi aka ba maƙiyan Allah. Maƙiyin Allah ya ji tausa Annabi ya amshi sulken nan ya ba da sa'i 30 na sha'ir, sannan aka kawo gidan manzon Allah aka raba tsakanin matan shi, aka samu abin da aka ci gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin kasancewar manzon Allah bai da lafiya. Wani ma daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam Kamar yadda Imam Bukhari ya zo da hadisi na 6435, ya ce wallahi laqad ra'aytu 70 min ahli suffa. Ya ce na ga mutum 70 daga cikin sahabban nan da ake kira ahli suffa. Ma minhum rajulun alaihi rida'un. Ya ce babu wani mutum wanda yake da wani abin rufi cikinsu, abin yafa babu mai shi. Ya ce wallahi in ma wani ɗan bargo haka ko kuma wando haka, za a ga mutum wando ke gare shi ya shekara 40 wandon nan ke gare shi, bai da wani wando, bai da wata riga, bai da komai, wandon nan ne ke gare shi tsawon shekara 40 shi yake sawa. Wandon zai jajjanyo shi ya rufe cibin shi, ya yi ta jajjanyo shi domin ya rufe al'aurar shi kada a ga al'aurar shi, haka yake ta yi. Har wani sahabi ke waiwayowa ma yana mamakin, shin wai cikin sahabban ma akwai mai tufafi set biyu? Mu yau za ka ga mutum da set 200, mai set 300, mai set 400, mai set 70, mai set nawa, amma ba mu gode ma Allah abin da ke gare mu ba. To saboda hankalinmu ya riga ya ɗauku zuwa ga duniya, ya riga ya ɗauku zuwa ga jin daɗi, don haka za a yi ta ba mu dukiya ana faɗa da addininmu, a ba mu dukiya a rusa al'ummanmu. Kuma wannan wanda duk ya aji hankali ba sai an faɗa mishi ba, ya san shi ne abin da ke faruwa cikin al'ummanmu yau. Ga munan kisan mu ake dare da rana, kuma inda duk aka yamutsa sai ka ji tare da wani na tare da mu ake haɗa baki. Wani ɗan abu ne za a ba shi ɗan ƙalilan a haɗa kai da shi a cuci al'ummar shi ko? To idan suka yi amfani da wannan, na gaba shine na huɗu, za su hana wa'azi, wanda ga yana a ƙasashe daban-daban, kuma na saba yi muna bayanin wannan, sun yi ta hana wa'azi gurare daban-daban. Akwai ƙasashen da ma ba a musuluncin, akwai ƙasashen daga musuluncin ana yin shi amma yana tarnaƙi mai yawa. Sannan mafi yawan ƙasashen duniya wa'azi sai dai a yi shi indo. Yanda muke wa'azi na alhamdulillah ba a wa'azi a waɗannan ƙasashen. Ka saki spiku ko ina ana ji, ba a yi, sai dai a shige cikin ɗaki a yi wa'azin, wanda yake waje bai ma san abin da ake yi ciki ba. Ga ƙasashe nan da dama waɗanda suke haka. Sa'an nan na biyar shine media blackmail, amfani da media a yi ta ɓanna sunan musulunci, wanda shi ma ba abu ne da ya kamata in cinye lokaci mai yawa kan shi ba. Abu ne wanda muka saba gani ko? Ƙasashen yammacin Turai kullum ƙulle-ƙullensu shine su yi amfani da kafafen sadarwa na zamani su riƙa tallata ma duniya aibi da kuma sharrin addinin musulunci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan duniya ta kusa ta tashi za a cimma wani zamani wanda al'amura za su cakuɗe, wanda a wannan zamanin halshe gashi na ɗan adam, wanda Annabi yana ishara ne zuwa ga midiya, ya fi takobi kaifi. Halshen ɗan adam ya fi takobi kaifi. Annabi ya ce al-lisanu fiha ashaddu min waqa'i saifi. Shine hadisi na 6980 a littafin al-Musnad na Imam Ahmad. Hadisi ne hasanun wanda ya zo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Haka ma Imamu Tabarani ya zo da wannan hadisin a cikin Mu'jam al-Awsat. Don haka za a yi amfani da midiya a yi taɓata sunan musulmi. Wanda ke tattaunawa da mutanen waje wallahi zai ga wannan. Da ka faɗi musulunci za ka ji wani ya ce a mugun addinin nan, addinin 'yan ta'adda, addinin menene. Kuma wannan ba yau aka fara shi ba, tun zamanin farko Mutanen Makka haka suke ma annabi. Muna da hadisin wata mata. Hadisin yana da tsawo, amma cikin gajartawa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya tare da sahabban shi a cikin daji. Sai aka waye gari asuba ta yi babu ruwa, wasu kuma sun waye gari da janaba, sannan ana neman ruwan da za a alwala. Annabi ya rarraba sahabbai, ce wasu su bi nan, wasu su yi gabas, wasu su yi yamma, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa, su je a neman ruwa. Kun ga in an je an nemo, in ba a samu ba, za a yi taimama ko? To abin ban tsoro, aka je aka yi ta yawo, duka dai saura ba su samu ba. Ali da aka fuskantar a tashi fuskar, da ya yi tafiya ya tafiya har ya yi nufin ya dawo dai, sai ɗan matsa can sai ya hangi wata mata bisa raƙumi. Sai matsa ya isa har inda take. Ya ce ma wannan mata, ko da ya duba sai ya ganta ɗauke da salkuna na ruwa. Da haka ya ce ma wannan matar, Annabi ya aiko su neman ruwa kuma ga ta da ruwa, don haka su je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ita. Sai ta ce, wane mutumin nan da ake ce masa bi'i, karkataccen mutumin nan? Kaga labari na midiya wurin nan lokacin har ya iske ta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam karkatacce ake kira ne. Labari har ya same ta. Don haka Ali ya ce mata, lalle sai na kai ki wajen Annabi, ba zan ƙyale ki ba. Aka tare ita wajen Annabi, ta sauko daga bisa raƙumin. Annabi ya tambaye ta, yaushe ma rabinki da ruwa? Ta ce, wallahi tun jiya wa da haka nake tafiya. Kwananta ɗaya tana tafiya da waɗannan ruwan. Don haka wanda duk ya ce zai je ya ɗeba ruwan, ya san sai ya yi kwana biyu kenan, kwana ɗaya na tafiya wajen ɗeba ruwan, sannan ya ɗeba ruwan, sannan kwana ɗaya na dawowa. Don haka ana na ana jiran shi sai ya kwan biyu. Sai Annabi ya ce a sauke salkuna. Kaga sai ta zura ido, mutumin nan da ake ce ma karkatacce ashe ƙwace yake yi. Tana kallo. Ta ce sai ta ga Annabi ya kambata wani abu cikin iska, ya ɗebo wani abu haka kawai ya zuba cikin salka. Sai ce a kwanci bakin salka. Aka kwakkwance idanuwan salkan. Mutane suka zo suka yi ta ɗiban ruwa, suna amfani da ruwa. Aka yi kowa sai da ya amfani da ruwan, tawaga mai girma. Ta ce kuma ruwa na ba su rage ko da komi ba. Annabi ya ce, kina ganin mun kwashe muke ruwa? Ya ce, wallahi ba mu yi amfani da ruwanki ba, waɗannan ruwa ne da Allah ya ba mu, da ba ki ga ruwanki ba su rage da komai ba. Yasa aka ɗauki ruwanta aka aza mata, ta gaba a yi amfani da ruwanta ba. Ya ce to ku tara mata wani abu. Aka tara mata kayayyaki masu yawa aka bata. Annabi ya sallame ta. Da ta je wajen ta koba gida, dama can su garinsu an kai musu labarin wani karkatacce na nan, ko saurare ne kada ku yi. To ita tana isa ta ce ma mutanen ta ku, ta ce wallahi ƙarya ne, ba karkatacce ba ne. Je ita kun min inda khairin nasi, na zo muku ne daga wajen mahi alkhairin mutane, mutumin kirki ne. Tete ba Annabi, wanda ya sa Annabi da sahabbai in sun kawo yaƙi, sun kawo daidai alƙaryar da wannan matar take, tsallakewa suke yi su yi gaba. Har wata ran mata ta tara su ta ce musu, kai, wai mutanen nan kun san ko da me suke ƙyale mu ba su yaƙar mu? Ta kira su zuwa ga musulunci. Daga ƙarshe suka karɓi musulunci ga baki ɗayansu. Kaga midiya ta wannan lokacin ko? Ko Abu Zari musuluncin shi duka haka ne. Labari ya ce musu Annabi na nan ya fito, karkataccen mutum, mutum ne mai kiran mutane zuwa ga barna, kada ku saurare shi. Wannan yasa ya ce sai ya saurari Annabi. Ya zo ya saurari Annabi kuma ya gane Annabi gaskiya ne, ya musulunta. To akan samu ire-iren waɗannan wancan lokacin.
To amma duk yanda midiyar wancan lokacin take mai sauƙi ce bisa ga ta wannan lokacin, wanda labaru ga sunan rubuce, ga sunan ana karantawa gidajen rediyo daban-daban, gidajen talabijin daban-daban. Kullum faɗin ake, 'yan ta'addan musulmi sun kai hari a guri kaza, 'yan ta'addan musulmi sun kai hari a guri kaza, sun ƙona mutane kaza, sun yanka mutane kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kuma 'yan ta'addan nan babu kowa sai musulmi. Kuma har yau 'yan ta'addan na musulmi abin da suka kashe, in ka tattarkato yawan mutanen da suka kashe, bai kai yawan 'yan ta'addan Kirista ba, bai kai yawan abin da 'yan ta'addan Yahudu suka kashe ba, ko bai kai yawan abin da siyasa ta kashe ba. An fahimci wannan? Amma kuma kullum cikin faɗa ake, 'yan ta'addan musulmi, 'yan kullum faɗi ake yi. So za a yi ta media blackmail na musulunci. To alhamdulillah, cikin suna amfani da bakinsu na su faɗa da addinin musulunci. Shi kuma Allah ya riga alkawali sai ya cika kalma te ko? Don haka musulmin suna nan sai ƙara yaɗuwa suke yi a cikin ƙasashensu, su masu faɗa da musuluncin. Sun buga ga jaridunsu cewa Europe is more open to Islam than ever. Ƙasashen Europe sun fi karɓar musulunci, musulunci ya fi ratsa su bisa ga kowane zamani. To dama haka addini na musulunci yake, sanda kake faɗa da shi sannan ma yake ƙara bunƙasa, sannan yake ƙara haɓaka. Ko malamin musulunci, ran da aka shirya faɗa da shi, wallahi ran nan ranar ɗaukaka shi ta zo. Ku diba ku gani, duk malamin da aka ɗauki faɗa da shi, to ɗaukaka shi ne ake ƙoƙarin yi. To haka sha'anin addinin musulunci yake. So wannan media blackmail ɗin suna nan suna yi.